Abin da ka gani shine kana kwashewa. Kullum bai taba ji an ce abu ya kare ba, sai dai ya kara.
Gaskiya ne.
A Najeriya ka tashi yau, ka tashi a bacci wuna, wai a ce maka wuna abun ya sauke kuɗi. Ina, sai da ce ya kara kuɗi, dala ya kara tashi, dala ya kara nuna, dala ya miƙe sama. Ni bai sani dala nan ba. Mu na Najeriya ba ka taba zuwa siyayya abu a ka Najeriya ba, ka mika dala, sai dai ka ba da naira. Amma an tashi za a rena maka wayo, za a ce wai dala ya tashi, ranar da dala ya tashi bai taba karewa ba. Hauka banza da wofi. Kullum muna noma abinci a kasa mu, gona mu, gonan babanmu, gonan kakanmu, amma sai a ce wai dala ya tashi. Ko me ya ruwa noma da dala ma ko? Allah tsine ma wannan dala albarka da kuturu bashi. Da zaran dan kasuwa ya sha shayi da Lipton bai ji siga ba, shi kenan zai ce a kara kuɗi. Ai gari alaikum da salamu.
Baka ja ta duniya. Me yake faruwa ne?
To, mu ma bai faru ba.
Ka zo min ta bayan fulawa. Ka zo ta bayan fulawa sai ihu kake yi.
To ba dole ma in yi ihu ba.
Menene yake faruwa?
Najeriya wannan na gani nan gaba za a raba gado shi a ba kowa nashi ya tafi garin su.
A'a, to ban gane garin su ba.
To tsakani da Allah ba abu ya yawa. Kullum a Najeriya sai dai ka ji an ce maka dala ya tashi. Kuma ba kullum ba ma wurin wanda yana ji dala ya tashi sai wurin Hausawa.
A kai.
Kullum Hausawa ne zai ce dala ya kara tashi. Malam, an kara kuɗin mai gida, Hausawa ne.
Kai fa ni matsala na da kai fa, kai fa ka raina Hausawa fa to. Bahaushe ne kaɗai a Najeriya? Ko Bahaushe ne kaɗai yake cinikayya? Ko Bahaushe ne kaɗai yake noma?
Eh.
Ko Bahaushe ne kaɗai yake kasuwanci?
A'a.
Ku gwari ba kwa noma?
Muna yi. Amma waye na kwashe mata huɗu ya kai gida?
Bahaushe.
To waye ya doka rigima?
A waye da ya ɗau abin arziki?
Waye ya ɗauka? Allah ya ce a dai za ka yi adalci ka yi mata huɗu. Amma yanzu ka gaya mun, tsakani da Allah, mata ka ma zani da bai ishe shi ba ka kara wani mata. Ya gidanka zai iya riƙe ma? Sai magana ka ce wai wani wai Hausawa ne na karawa.
Kai.
Me?
Duk wanda kaga ya yi aure ya ga zai ƙara ne. Ya ga zai iya riƙewa ne. Duk wanda kaga ya ƙara aure.
Gaskiya ne.
Ku ba saboda rowan tsiya ba ne kuke auren mace ɗaya har ku mutu da mace ɗaya?
Kuma mu riƙe shi amana ba wani gargada ba.
Mu ma amanan muke riƙewa.
Na yarda da wannan. Amma ba wanda na kara kuɗi, dala ma bai je ko ina ba, ka ji an ce dala ya tashi sai Hausawa.
Wa ya gaya ma?
Da ka je siya mai miyan gyaɗa, sai a ce maka dala ya tashi. Da ka je siya kuli-kuli, sai a ce ma dala ya tashi.
Ai ba Bahaushe kaɗai yake kasuwanci ba, ku gwari kuna kasuwanci kuna noma.
Ka gaya mun wani mutum da ya cika garin nan, ya cika Najeriya.
Yoruba yana kasuwanci yana noma.
Ta.
Ibo yana kasuwanci yana noma. Igala, babur, waye, ba wanda bai kasuwanci yana noma. Amma kai dan rainin wayo, kullum da an tashi ka ce Bahaushe.
Da na, a ina ne na gan wayo ka na rena? A ina na gan wayo ka na rena? A ina ne?
Gashi ne, gashi ka gani ka raina.
A ina na rena wayo wai? Wane wayo ka na rena? Kullum gaskiya ne za a faɗi ma, ba ka so gaskiya. Kullum ji riganka, kullum ka canza wani, ka kara, ji riga na ɗaya ne wannan. Kana da malam malam wannan, ya kai guda 10.
Godiyan Allah ne.
Ya fi 10 naka.
Ni na fi ka godiyan Allah ne.
Sai ka ce wani wai wai ne. Hausawa ne.
Kai me ka sani na Bahaushe? Hausan nan ma baka ji, balle ka san halin Bahaushe.
Kuturu ban nan kai. Za ka yi gori da ni ce na ko me?
To kana jin Hausa ne? Me ka sani a Hausa? Me ka iya kuma a Hausa? Gaya min abin da ka sani a Hausa, gaya min abin da ka iya a Hausa.
Na san kalan Hausawa ya fi 10 sha 10.
Ƙarya ne.
Na rantse.
To yanzu in dai ka iya Hausa zan faɗi wannan. Ni kuma in ka maimaita, kaga wannan gidana ne?
Eh.
Wallahi ka shiga ciki na baka.
Haka ne wallahi.
Wallahi kuwa. In dai ka maimaita abin da zan faɗi yanzu, to ka shiga Na baka.
Ka ban gidanka. Kuturu ban nan kai.
Ka kuma maimaita.
Ka ban gidanka.
Ƙwarai.
To ka faɗi.
Yawwa.
Ina makullin gida tukun?
Ga gida a buɗe.
Ina takarda gida, ina makullin gida?
Duk
Na sai dai kai na lalace Hausawan ka yau.
Ni na yarda.
Yado. Kwado.
Kaga ko?
Kwado. Wallahi ka je ka fara kwashe kayan gidanka.
Menene?
Duka wani Hausawan da kana da shi, ka yi zo da shi sai na maka kundin bala'i wallahi na rantse da Allah.
Kaga shi sa ka samu matsala. Na gaya ma duk ranar da ka iya kiran suna na Yaɗo. To da karan a'a. Kwaɗo a ruwa yake, suna na Yaɗo.
To.
Shi sa na gaya ma ka samu matsala. Ai duk ranar da ka iya kiran suna na Yaɗo, to daga ranar ka iya Hausa.
Daga ranar shine na iya Hausa ba.
Shine ka iya Hausa.
Daga ranar ba ban iya Hausa ba.
Ba Hausawa ba, Hausa.
To. Wani Hausawa ne kana da shi yanzu?
Yawwa. To in dai ka isa, ka nanata wannan.
To, wane ne za a nanata wai?
Za ka ce, da ƙato da kwaɗo suka tafi neman ƙoto. Ƙato ya tsinci ƙoto.
Tab, akwai aiki.
Shin kwaɗo ne zai ban ma ƙato ƙoto ko ƙato ne zai ban ma kwaɗo ƙoto?
Ba zai iya ba.
Bana.
Da katuwa da kwarto suka je neman kotoko.
To fa.
Kwarto? Wa ya kawo kotoko, wa ya kawo kwarto? A fa kotoko ba kwarto he soja. Wallahi ba ruwana. Wallahi kaka kira mana ruwa.
Wannan Hausa bai ba dala, a canza wani.
A ina ne? Da fa ƙato aka ce wani kotoko. Ka gani?
Da kwatoko da katuwa.
Da wata an ce da ƙato da kwaɗo suka tafi neman ƙoto. Ƙato ya tsinci ƙoto. Shin ƙato ne zai ban ma kwaɗo ƙoto ko kwaɗo ne zai ban ma ƙato ƙoto?
Da kotoko da katuwa suka sita kwato.
Kai da dala gafara. Kotoko ba bariki da ba, ba ruwa na wallahi.
Kai dala ba ka da Dala si dala ba ka da sawa.
Shi yasa na ce ba.
A den ka je gidan mai ba akwai layin mai ba. To a den ka wuce layin mai shi ba na yin overtaking shiga gaba ba.
To yanzu kai overtaking ɗin kai a Hausa?
Sakare ba ka da sawa.
To ai ko ba ka
Na tsallake wurin da kotoko na je sai wurin kwado katon kotoko da ya shiga gidan wai ya tsinta kotoko ma. Wai ne ya tsinta.
Ba fa kotoko ba, ƙoto.
Ai dala ci Hausawan banza ne wannan.
Wallahi ba za ka iya Hausa ba.
Tafi.
Jatau duniya, wallahi ba za ka iya Hausa ba.
Akwai wani ne.
An ce kawai ka akwai wani.
Wani ne?
Ka bari sai mun haɗu.
To ya rage na.
Mu haɗu da kai.
Mu kwana lafiya to.
A'a, in kwana lafiya ne.